أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko abin da yake cewa, waɗansu malamai suna cewa ana yi wa waliyansu wahayi, kuma tare da cewa su waliyan nasu ba annaba ba ne, domin ba kowane wahayi ne yake mai da mutum annabi ba, ko maganar ka taiwa kamar tana ƙarfafa su. Jazakallahu khairan. Bayanin da zan kara a nan, lalle na faɗa cikin zance na cewa ba sai annabi ba ne ake wa wahayi, ana yin wahayi ga wanda ba annabi ba ko? To amma ba ma iya tabbatar da wane wanda ba annabi ba mu ce an yi masa wahayi, sai in muna da dalili da ya nuna haka. Yanzu mun tabbatar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam an mata wahayi saboda me? Muna da dalili, Qur'ani ya ce. Mun tabbatar Nana Maryamu an yi mata wahayi saboda Qur'ani ya ce. Mun tabbatar kudan zuma an masa wahayi saboda Alqur'ani ya faɗa. To kuma idan muka ce shehu wane da wali wane su ma an masa wahayi, shi kuma ya faɗa mana? Tabbatar da abu kenan. Tunda shi wahayi din wani al'amari ne na gaibu, al'amari ne na me? Na gaibu. Don mala'ika zai zo da mutum sako, ko Allah ya masa wahayi ba ta wasu na mala'ika ba, in ya yi masa wahayi da ba ta wasu na mala'ika ba, ya za a yi ni in sani? Tabbatarwa da wani abu ne wanda bai tabbata ba cikin nassin Qur'ani. Duk wanda ba annabi ba za ka tabbatar masa da wahayi, sai ka tabbatar me nassi ne ya nuna. Domin ba ma yalwata zance mu ce kowane mutum wanda ba annabi ba ana masa wahayi, ba haka muke nufi ba. Waɗansu ɗaiɗaiku, duk kuma wanda ba annabi ba in aka masa wahayi, to a sama abin da ke gaskata haka cikin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su waliyansu da suke cewa ana musu wahayi, ai suna maganar cewa ga abin da aka ba su na falala kaza ko ai sadaka kaza, wanda wannan kuma shine sun yi da'awar sun zama annabawa kenan. Ina fata kun fahimta da kyau. Yanzu wanda zai ce an masa wahayi ga wani salati ko salatul fati ko salatul nariya ko wata salati, duk wanda ya karanta ta so kaza na da lada kaza, kuma ya zanto ba annabi ba ne ba shi, ya aka yi tabbatar da lada bayan shi ba annabi ba ne ba? Cikin cewa in ka karanta so kaza kana da lada kaza, ba akwai kwadaitarwa ba na mutum ya karanta wannan abun? Wa ya bashi daman yayi bushara da wannan? Annaba ba su ne mubashirin wa munzirina ba? Duk wanda ba annabi ba, ba abin nan ba, in dai zai tabshiri sai dai yubashiru bima bashara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam wa yunziru bima anzara bihi annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai dai ya koyi da annabi. In annabi ya yi bushara da haka, kai ma sai ka maimaita. Taka busharan ba sabuwa bace, maimai ne da isarwa dangane da abin da annabi ya faɗa. Amma in ka kawo sabon abin da annabi ya faɗa ba, yanzu ka kawo naka sabo kenan. Shine da'awar annabta din kuma. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Menene hujjar Ibn Hazm da suke cewa Nana Maryamu annabiya ce, gashi kuma cikin zancen ka ya nuna kamar ba annabawa mata? Shi Ibn Hazm kawai lafazin zahirin zancen ya gani, wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, kawai ya mayar da ita cewa ta zama annabiya. Amma wannan ya saba wa abin da jumhurin malamai suke, salaf da khalaf, da haka yana daga cikin shizuz. Yaya matsayin khatimin Annabi Yusuf alaihi salam wanda ake sayarwa a kasuwar Kurmi? Wannan so yake a taba su dai kawai ko? Babu wani hatimi mai suna hatimin Annabi Yusuf. Faɗin cewa ga wani hatimi na Annabi Yusuf, to sai a tambaye wanda ya faɗa, me kake nufi da hatimin Annabi Yusuf? Kana nufin hatimin da waɗansu suka yi suka jingina ma Annabi Yusuf? Kaga ba na Annabi Yusuf ba ne ba, tunda ba shi yi shi ba. Kana nufin hatimin da Annabi Yusuf ya yi? Kaga aƙidar ka ta zama aƙidar Yahudawa. Dan a Yahudanci ne suka ɗauka Annabi Sulaiman da ya samu mulki da hatimin sa ne yi, Annabi Yusuf da ya samu farin jini mata na san shi shi ma saboda hatimin sa ne. Saboda haka hatimin Annabi Yusuf a wurin yan tsubu maganin farin jini ne, masu neman mata ake sayarwa shi, kamar yadda hatimin Annabi Sulaiman kuma ake sayarwa da 'yan siyasa don su samu mulki. Duk wannan tsubbu ne, an gane ko? Yahudawa ne suke da'awar waɗancan annabawa wato ainihin Da wani hatimi ko wani abu suka yi amfani da shi suka ci nasara kan abin da suka samu a duniya. Annabi Yusuf alaihi salam shine ya nemi mata ma, ballantana yayi hatimin da zai sa su so shi. Za mu karanta kisar cewa ya rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaihi. Ya Ubangiji, a kulle ni a kurkuku shi na fi so sama da abin da suke kira na zuwa gare shi na fasadi. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun min aljahilin. In baka kawar min da kaidin su ba da makircin su ba, ka nesanta ni gabanin su, asbu ilaihinna, to me wa in karkata zuwa gare su, wa akun min aljahilin, in kasance cikin jahilai. Kaga me ya faru? Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun. Sai Allah an sa masa addu'arsa, ya kawar da kaidinsa daga gare su, kaidin su gare shi. Aka kai shi aka kulle shi a kurkuku don ya samu tsira gaban su. Kaga ba shi yake son su ba kenan. Su ko yanzu masu son mata ne suke son a rubuta masa hatimin Annabi Yusuf. Kuma duk wanda ka jina neman hatimin Annabi Yusuf, ni ina ganin da wuya ba mai neman mata ba ne ba, domin dai in mace ɗaya kake so zaka samu, in biyu kake so ma da haka, to kana nema da yawa, kaga ka wuce ka'idar shari'a kenan. Ko ba haka ba? Saboda haka duk wannan hatimin tsubbu ne kuma ƙarya ce, domin abin da ke ciki a cikin hatimin, idan an yi wannan gidajen dara sai a ya da wawun a ja dogo, sannan a yi wawun ɗin can gefe guda, nan gurin kuma a yi sinun da fa'un a tsakiya, sai a yi musu haka, nan da kasan ya, nan wawun, nan kuma sinun, nan fa yu. In ka karanta daga nan, daga sama zuwa kasa, suf daga dama zuwa ba haka hatima. Ko kuma wani lokacin gidan daren idan an yi shi sai a yi lambobi, lambobi ne kawai na larabci, nan a yi 118, can a yi 225. Wannan abu da Abdullahi da Abu ya faɗa ba sahabbai ba su yarda da shi ba, ko wannan abu da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba dukkan malaman sunna suka yarda da shi ba, ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalla. Kasancewar Ibn Taymiyyah ya faɗa ba shi ke nuna ya zama hujja cikin addini ba. Ina fatan kun fahimta. Ka san bambancin tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a? Ita da'awar sunna tana kulla alaka tsakanin mutane da dalilin shari'a, Qur'ani, hadisi. Amma da'awar bid'a kuma tana kulla alaka tsakanin mutane da mutane. Ina fatan kun fahimta. Duk wanda yake wata ɗariƙa, ba wai ana kulla shi ne tsakanin shi da annabi kai tsaye ba, ana kulla alaka tsakanin shi da wa? Shehin wannan ɗariƙar. Za a ja kunnen sa kar ya saba wa shehin annabin sama da jin kunnen da za a yi masa cewa kar ya saba shehin ɗariƙar, sama da yadda za a ja kunnen sa cewa kar ya saba annabi. Kullum in kai kaza shehi zai fushi da kai, in kai kaza shehi zai fushi da kai, shehi zai fushi da kai, ba ma inda za a kawo maka maganan annabi. Kuma in ka zo yin zikirin a ce ka halarto kaman ga shehin yana kallon ka, kaga bauta ce kenan fa kake yi, bauta ce, shirka ce wannan, ya kamata mutane su kiyaye. Amma da'awar sunna ko babu ruwanta da kulla alaka tsakaninka da wani malami. Yanzu misali muna ganin girman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, muna ganin girman al-Imam Ibn Kathir mai tafsiri, muna ganin girman Ibn Jarir Tabari, muna ganin girman Imam Malik Ibn Anas, muna ganin girman Imam Shafi'i, muna ganin girman Imam Ahmad bin Hanbal, muna ganin girman Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, muna ganin girman Sheikh Usman Ibn Fodio. Dukan waɗannan ba suna da girma da mutunci a idanmu ba? Muna ganin kima da darajar marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ji kansa da gafara. Duk wannan ba suna da kima da daraja a idanmu ba? Amma akwai wanda muka mayar muka ce maganarsa duk abin da ya faɗa ko mun sani ko mun sani ba ta zama hujja. Yau yau ɗin nan kafin a tashi mun saba Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mun saba masa. Saba masa da muka yi shi ne da baya da mutunci a idanmu? Yana da mutunci, amma dalili muke bi. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar bid'a ko idan shehi ya faɗa ba kai ba saba masa, ko ka gane ko baka gane ba, shi shehin ya gane. Zai ce haka. To tunda ya gane, ni ma ai mun bayani mana in gane. Ko ka sani ko baka sani ba. Wai za ga malamin ka ya dawo ta barna sai a ce wai ka kaddara kai ne ka ga barnar, amma ka kaddara ba barna bace ba. Irin wannan ba. Wannan wani irin abu ne haka, ya zama damfara kenan.
To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Duk Ahlus sunna in ka ci mutuncin malamin sa zai ji babu daɗi, amma ba shi ke nuna ya zare takobi bai yaƙe ka kawai dan ka ci mutuncin malamin. Amma idan ka karya ka'idar sunnar Manzon Allah, zai iya zare takobi ya yaƙe ka. Ka'idar sunna kenan. Amma ba wanda za a ce wai an zagi malamin sa bai ya ji daɗi, ya zama malamin baya da kima a wurinka kenan. Amma an zagi malamin ka zaka ji babu daɗi. Ba daɗi mu ji wani mutum ya zo ya zagi Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi Abdullahi na Gwandu, ya zagi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ya zagi daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Mu ji ya zagi wani malami daga cikin malaman sunna a da ko a yanzu, ba za mu ji daɗi ba. Amma ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba kuma za mu kafa dandalin wa'azi ba don ramawa malamin mu zagi. A aƙidar mu baka yi daidai ba, amma ba mu da lokacin da za mu baka ansar dan ka zage shi kaɗai. Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka su ji haushi, duk wannan ba shi dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ko? Shi yasa kaga duk abin da Ɗahir Bauchi ke yana yawo, ko da jiya ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, abin inda a ce irin yadda yake mu haka muke, da mu ma sai mu kira wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a gadon kai, akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. In shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kuma idan muka ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa. Ba za mu iya yi ba muna so. To amma wannan ba shine da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi, mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi, mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi, fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi, kuma a ce in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa, sai dai ya je bige da zagin marigayi shi a gwamnati huɗu. Ina fata an fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka ce Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza, ba mu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum ya yi na kuskure muka ji sai mu masa raddi, mu ce a can gurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodio, yayi kaza yayi kaza. Mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya sai ce mana komai. Kuma ko mutum ya yi fushi ko kar ya yi fushi duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai a ce ma ga wani shehi wai in ya yi fushi da kai zaka rasa kaza. Damfara wallahi, damfara. Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi shi daraja da mutunci, ko cikin wanda suka mutu ko wanda suke da rai, amma a razanar da kai da wani mutum can baka san daga inda yake ba, a baka tsoro a ce maka kaza. Nan gurin wani zai taso daga Senegal ya zo ya ce yana fushi da mutane, wai shehin sa na fushi da mutanen Kano dan sun ƙyale masallacin sa ya rushe. Yau shi ya gina mana ba, ba karama ce da shi ba, a ga masallaci ya ginu. Ko ƴaƴansa su gina mana. Dan Allah idan an tambaye ku da su ƴaƴansa da suke zuwa wurin ku daga Kaulaha su zo Kano, da ku nan mutanen Kano, wa Shehu Ibrahim ya fi so? Su kuma ƴaƴansa da ku mutanen Kano da Shehu Ibrahim wa suka fi so? To sai masallacin babansu ya rushe sai su ginawa sai sun zo nan wurin ku. Tsakani da Allah idan suna ganin girman mahaifinsu ba sai su gina ba? A Senegal ba ƙasar noma, ba sai su yi noma ba, su yi leburanci, su yi meye su gina. Manzon Allah da ya tashi gina masallacinsa ba ga hadisin nan cikin Bukhari ba, da me ya gina? Ba da kuɗin hannunsa ba? Farashin da ya sai filin kuɗin hannunsa ne. Mai masallacin ya ce ga fuloti sadaka, ya ce a'a zan saya tunda ina da shi. To kawai sai wani ya taso daga nan gurin, idan kana son ka yi masallatai daga nan kafin ka je Senegal, dan Allah masallaci 100 nawa zaka yi ko dubu nawa? Duk ka ƙetare. Ga waɗansu a nan cikin ƙasar Karaye suna buƙatar masallaci, nan cikin ƙasar Rano ana buƙatar masallaci, ƙasar Tudun Wada ana buƙatar, Sumaila Wudil ana buƙatar masallaci.
Ga yana mu a Ja'in ya.
A nan Ja'in ma ana buƙatar masallaci. Wai kawai sai ka tafi can wurin ka je ka gina wani masallaci a wani wuri inda ba masallatan. Kuma kullum wai idan aka ce wai za su yi fushi da kai, kai fa kana ciki ne yanzu kake jin tsoron kar su yi fushi da kai. Mu yau sama da shekara 20 Waɗansu shekara 30 ma duk mun yi tawaye kuma sun kasa fushi da mu. Haka ya kamata duk mutum ya gane. In ma ba su sani ba, mun nanata, wallahi mun yi tawaye ga kowane shehi. Duk wannan shehunan na ɗariƙa na sufaye mun yi tawaye, ba ma yi. To me zai faru? Sai mutum ya ta jin tsoron abin da babu. Ya halatta a rubuta Suratu Yusuf a sha dan maganin farin jini? Bai halatta ba. Yaya za a kwatanta kyawun sura na Annabi Yusuf alaihi salam da kyawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Yusuf, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadisin Muslim, hadisin Isra'i, cewa a daren Isra'i ya ga Annabi Yusuf alaihi salam an ba shi rabin kyau. Rabin kyau, abin nufi rabin kyawun bil adama ko rabin kyawun da ake ba yan adam ko rabin kyawun halittu aka ba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an ba shi dukkan kyau ne ai. Ai ba za a kwatanta su ba. Ba za a kwatanta ba. To amma sai ka ce me yasa mata ba su yi cari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda aka hikaito mana sun yi ga Annabi Yusuf? Ina fata an fahimta. Nan gurin kuma sai ka ce cari da mata suka yi ga Annabi Yusuf alaihi salam jarraba ne, Allah ya so jarrabe shi ta wannan hanyar. An gane ku? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma Allah ya kare shi. Ai babu wata ƴa mace da za ta ga manzon sallallahu alaihi a duniya bata tana ƙaunar shi a zuci ba. To amma maganar su yi wannan carin irin wanda aka yi lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, wannan kariya ce kuma daga Allah. La Allah ce wallahu yasimuka minan nas. Ya kare shi dan saboda wato hikimar da shi Allah ya ga dama. Ina fata an fahimta. Kuma shi so wani lokacin ba dan kyau ba ne ake yin so. Shi yasa aka tambayi wani mai hikima cewa me kyau, sai ce kyau shine so. Definition din kyau kenan shine me? Magana ta kare. Ina jin kun gane ai.
Ko da mutum bai da kyau, sai kana son shi.
Ko da abu baya da kyau, in dai kana son shi ya zama me? Ashe kyau shine so, amma so ba shine kyau ba. Ina fatan kun fahimta. Kyau shine so, amma so ba shine kyau ba. Nan mun shiga wani babin daban, ina ga sai mu dakata haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi. A gobe